Barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji yadda muka karanto musu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a safiyar yau. A yanzu kuwa shirin zai shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Tajuddin, wato Ahmad Tijani, wadda yake comrade ne kuma mai shiri da fashin baki akan al'amura ne da kullum, kuma dan siyasa ne a gefe guda, kuma dan gwagwarmaya ne da dai sauransu. A kuma yana barkan mu da dawowa. A comrade, barka da shigowa cikin shirin. To alhamdulillah, bari mu fara karin kumallon cikin shirin da batun maganan ceto ɗalibai da gwamnatin tarayya ta sanar na ɗalibai 100 da aka sace a makarantar Stephen Mary da ke jihar Niger. Shin ya kalli wannan yunkuri da kuma ceto waɗannan ɗalibai da aka yi?
To alhamdulillah, wannan yunkuri da aka yi, ƙoƙari da aka yi na ceto yara ɗalibai abu ne mai kyau kuma abin ayaba ne ga ɓangaren jami'an tsaronmu, kuma sun yi ƙoƙari matuƙa. Amma babban ƙalubalen shine, me ya saka ake bari irin haka take faruwa? Me ya saka aka gagara isa ga wa'annan 'yan ta'adda, aka gagara daƙile hanyar da suke samun makamai, aka gagara daƙile hanyar da suke samun kuɗaɗen shiga wanda suke ayyana ta'addanci a wannan ƙasa tamu? Ya kamata a ce tuntuntuni an yi maganin irin wannan barazana da take samun al'ummarmu a wannan ƙasa, especially a yankin arewa da yake wannan da muna ta fama kafin 2015 Boko Haram ta zo ta yi ƙarfi da yawa, da aka yi ci nasara aka daƙile babban ta'addancin da take yi, suka zamanto cewa sun yi samu rauni. To kuma daga baya, abun bakin ciki, sai arewa kuma ta ɓangaren arewa, North West kenan, ta zo ta ƙara barkewa, yankin Katsina, Niger, Zamfara, Sokoto, Kebbi, abubuwa suke ta ƙara ta'azzara, suke ƙara zama babu daɗi. Lalle ya kamata a ce an gano menene makasudin abin da ya kawo ma kai al'ummar Najeriya, tunda wa'annan mutane yawancinsu an gano 'yan ƙasa ne wanda suke zaune a daji, suke zamanto suke ɗaukan makamai. Don me ya saka ba a daƙile hanyar da ya saka? Wani irin tunani ne ya zamanto cewa? Amma ni a gwargwadon fahimta ta shine babban abin da ya kawo wannan bala'i da musiba da take faruwa a wannan ƙasa tamu shine rashin ilimi. Duk mutumin da ka ba shi ilimi, to ba zai ɗauki ta'addanci ba. Ya san mai kyau, ya san fari, ya san baki, ba zai ɗauki makami ba balle ya ce zai kashe wa ɗan uwansa. To lalle lalle gwamnati ya kamata da gwamnati da al'umma da iyaye su zamanto cewa sun tabbatar sun ba wa 'ya'yansu ilimi wanda wani gurbi ba zai zo ya saka musu mummunan tunani ba har da za su ɗauki makami don su kashe ɗan uwansu ko kuma su ce sai an ba su kuɗin fansa.
Amma comrade, idan kai batun maganin ilimi, ba ka ganin cewa yanzu ilimin shi ma ya zama abin da ya zama a ƙasar nan wadda ba a samun ingancinsa, musamman ma idan aka ce yau makaranta ce ta gwamnati, za ka ga yawanci kawai dai ingantattun makaranta da kuma karatu mai inganci a ƙasar nan, yawanci in aka same su a makarantun gwamnati baya wucewa misalin kace arewacin Najeriya, ka ce birnin tarayya Abuja. Amma ka ce wasu jihohin, za ga malaman ma ba su damu ba, ko kuma su ɗauki ɗaliban su tafi da su gona su suna musu aikin kwadago da dai makamantansu. Shin ba ganin cewar akwai buƙatan misali a farfado da harkar ilimi ko kuma a ayyana dokar ta ɓaci harkar ilimi din domin ganin cewar an yaye abubuwan da suke faru?
To kaga wannan babban abin bakin ciki ne. Kullum ina kalubalanta shugabancin da muke da shi a wannan ƙasa a yanzu. Mutane ne wanda aka ba su ilimi kyauta da kuɗin gwamnati, aka ba su ilimi tun daga kan firamare, sakandare da jami'o'i suka yi, har wani lokaci har abin ta goma shi ake ba su mana komawa gida. Amma yanzu suka zo suka kasa ɗaukan ɗawainiyar na baya. Kaga wannan babban abin bakin ciki ne, babban abin Allah wadai ne. Sai dai fatan mu wa'annan shugabanni, muna fata Allah ya sanya musu tsoron Allah, su dawo kan turbata da dace, su yi shugabanci bisa adalci, bisa amana, su ba wa al'umma ilimi mai inganci, ya zamanto cewa malaman da ake ba su horarwa don su koyar da ɗalibanmu sun samu ingantaccen ilimi yadda za su iya dasa tarbiyya. Lokaci idan ka duba da al'ummar Najeriya babu ta da yawa, amma yanzu muna da al'umma sama da miliyan 200. To abin ya zamanto ya canja. Mun samu kuma makarantun nan, maimakon a ce an ƙara gina sabi, a'a, sai ya zamanto ba a ƙara ginawa ba, makarantun sun yi kaɗan. Dole gwamnati ta gina makarantu kuma ta horar da maluma.
Yadda za a samu ingantaccen ilimi. Amma matuƙar ba a daƙile an ba a yi ƙoƙari an ba da ilimi ba al'umma, to duk abin da al'umma ta shiga, halin da ta shiga ciki, to babu abin zargi a ciki sai wannan zargin na rashin wannan ingantaccen ilimin. Amma matuƙar aka ce an yi wa ilimi rikon sakainar kashi, to duk abin da ya faru wannan sanadin rashin ilimin ne. Shi yasa muke kira ga shugabanninmu tun daga kan kamsuloli, ciyamomi, gwamnoni da gwamnatin tarayya su haɗa da ƙarfe da ƙarfe da masu anguwanni, lalle lalle ya za a yi a kafa dokar ta ɓaci a ɓangaren abin da ya shafi ilimi, don ya zamanto an ba da ingantaccen ilimi a al'umma, don ta zamanto ta samu tunani mai kyau, ta zamanto yadda za ta gina wannan ƙasa. Duk ƙasashen da suka ci gaba za ka ga ba komai ba ne ya saka suka ci gaba illa ilimi. Ilimi shine ƙashin bayan al'umma. Duk al'ummar da aka ta rasa ilimi, to duk abin ta aikata wannan rashin ilimin ne shi ya jawo. Amma matuƙar al'umma ta samu ilimi mai inganci, to za ta yi tunani mai kyau, za ka gani za a samu kere-kere, za a samu ilimi, fasaha da kimiyya, don ya zamanto rayuwa ta zamanto ta yi sauƙi. Amma matuƙar gwamnati ta yi sakana akan harkar ilimi, to abubuwa sun dinga taɓarɓarewa kenan. Muna kira ga al'ummomi waɗanda suke da hannu da kuma al'umma da iyaye masu ma duk a tashi lalle lalle iyaye masu tabbatar da cewa sun saka 'ya'yansu a ilimi mai inganci, ba kawai a yi ta aifowa yara ana jefar da su ba. Ka ɗauki yaron ka, ka aife shi, ka kai shi gari mai nisa, baka san cinsa ba, baka san cinsa. Mu sani cewa idan aka baka ɗa, kiwo aka baka, wanda kuma kiwon nan za a tambaye ka a ranar alkiyama. Dole za a tambaye ka akan kiwon nan da aka baka. Kafin ka zamanto farko kai kanka kake kiwatawa. Amma aka ce ka samu karuwa na aure, to lalle kana da kiwo guda biyu a kanka, za ka kiwon kanka da kiwon iyalinka. Sannan aka ce ka samu karuwa na aifuwa na ɗa, to shi ma wannan hakki ne a kanka a matsayinka na iyaye, ka ku tabbatar cewa kun kula da tarbiyyar 'ya'yanku, kun nuna musu hanya mai kyau, su yi abin da ya kamata, su yi abin da ya kamata, kuma lokacin da ya kamata a kai su makaranta an ɗauke su an kai su makaranta. Ita kuma gwamnati ta tabbatar ta gyara al'amarin ilimi da na Muhammadiyya da kuma na zamani, yadda za mu tafi tare mu tsira tare.
Ina ga bari mu leka jaridar ta Humaira a mu ga menene babban labarin da ke ganin zaki tambaye bako aka yi mana fasara.
Labarin da zan tambaya shine akan maganan rahoton da ya rawaito cewa shugaban ƙasar Faransa ya ƙudiri aniyar taimakawa Najeriya don magance matsalar tsaro.
So muna maraba da duk wata ƙasa a duniya da take so ta taimaka wa wannan ƙasa tamu wajen ya za a ga zamanto an daƙile matsala ta tsaro. Babban abin da ya dame mu a wannan ƙasa shine al'amari na tsaro. Idan ba a samu tsaro ba, ba za a iya zuwa gona ba, balle a yi aiki. Makiyaya an jefa musu tsoro, manoma an jefa musu tsoro, ba za su iya zuwa su kiwo cikin kwanciyar hankali ba, ba za su iya zuwa su yi noma cikin kwanciyar hankali ba saboda al'amura shi tsoro. Duk wata ƙasa da za ta ba mu gudunmuwa ta gaskiya ba tare da akwai lauje cikin naɗi ba, muna maraba da ita da za ta taimaka mana. Wannan kullum ana cikin zarge-zarge na cewa su wa'annan 'yan ta'adda a ina suke samun makamai, a ina suke samun maƙudan kuɗi. To lalle ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe da kowace gwamnati, ba ma wai ina kira wai ga ƙasar Faransa ba, a duk wata ƙasa da za ta taimaka mana a harkar mu daƙile hanyar yadda ake shigowa da wa'annan makamai, lalle ya kamata su zo, ya kamata a yi a haɗa kai. Amma duk kuma ƙasar da aka ga cewa akwai lauje cikin naɗi a ciki ba wannan ba, to kada a bata dama ta zo ta ƙara gurɓata mana ƙasa, saboda akwai zarge-zarge da makaman nan suna zuwa ne daga ƙasashen ƙetare. Mu dai mun sani mafi yawan makaman da ake ta'addanci da su ba a wannan ƙasa ake ƙera su ba. To muddin aka zamanto cewa an daƙile hanyar da wa'annan makamai suke shigowa, to lallai za a samu sauƙi a kayan wannan al'amari na tsaro da muke fama da shi.
Baya ga batun maganan a taimako daga ƙasar Faransa, matsalaka ƙasar Benin, wadda tuni aka samu wato a labarai mabambanta, amma dai matabbacin labarin da yake nuna cewar an samu wato wani yunkuri na juyin mulki wadda bai yi nasara ba, wadda tuni shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wadda yake mamba ne a wato a ECOWAS, ƙungiyar masu raya tattalin arzikin yammacin Afirka, domin daƙile wannan yunkuri na juyin mulki. An yi waɗannan juye-juyen mulki da kuma zarge-zarge masu ƙarfin gaske. Shin menene ra'ayinka dangane da faruwar waɗannan abubuwa da ke faruwa musamman a yammacin Afirka? Shin 'yan ƙasa ne ba sa jin daɗin mulkin ita farar hula ɗin, ko kuma dai sojojin ne suke yin shishigi ma mulkin farar hula cewa lalle suna ganin cewa ba a damawa da su?
To, Akalla idan ka duba mu Najeriya, mun dawo ɓangaren demokaradiyya a shekara ta 1999 muka dawo, kuma alhamdulillah cikin nasara demokaradiyyar mu ta samu karbuwa kuma an ci gaba da ita. Amma akwai ƙalubale cikin naɗi. 'Yan ƙasa suna kokawa game da ƙarancin ci gaba da wannan demokarasi ta kawo mana. Ya kamata shi yasa sai wato babban abin da nake gani shine ƙasashen Afirka ana ta samun barazana. Farko farkon 2023 an samu matsalar daga ƙasar Nijar, kuma suna ta faruwa a ƙasashenmu na ƙetare. Wannan abu ne mai babbar barazana game da ƙasarmu ta Najeriya, game da kuma nahiyar mu ta Afirka, saboda idan lallai ba a samanto cewa an yi an bar mutane sun zaɓa abin da suke so, su suke shugabanci ba, to akwai ƙalubale babba. Amma abin da na lura da shi a gwargwadon fahimta ta shine, za ka ga mutum 'yan ƙasarsa sun zaɓe shi ya zama shugaba, sai ya ƙoƙari ta haramtacciyar anya ya zamanto ya ƙara wa kansa wa'adi, baya so ya sauka. Mu mutanen Afirka mun zamanto mutane ne masu mugun kwaɗayin mulki da son ɗalewa zama akan mulki, ba ma so mu zamanto mun bawa 'yan baya sun ci gaba. To wannan abu na ƙoƙarin gyara kundin tsarin mulki na cewa sai an ta'azzara fiye da wa'adin da aka wannan yana daga cikin abin da yake kawowa sojoji suke ƙoƙarin shiga katsalandan su ce ba a iya ba. Idan har shugabancin za a yi adalci, mutanen da shugaban da yake kai, iya wa'adin da aka baka ka yi amfani da wa'adinka, ka sauƙaƙa ba a wani shi ma ya ɗana, shi ma a ga wannan ɗinsa, ba kai kaɗai ka iya ba. Kuma lalle lalle shugabanninmu na demokaradiyya su tabbatar suna kamanta adalci, kada su zamanto suna zaluntar mabiyansu. An kai ne an zaɓe ka, an san ka talaka, baka da komi, ka zamanto cewa cikin ƙanƙanin lokaci rayuwarka ta canja, ba kuma canjawa ta haka ne a matsayinka na shugaba ai ana so a ganka cikin rufin asiri da wannan, amma ana ganin cewa kun samu dama an sace dukiyar al'umma, an hana su walwala, ku kaɗai kuke walwala da ku da 'ya'yanku da wannan. Ina ba da misali ne kamar da abubuwan da yake ƙara tuzzara 'yan ƙasa sun cewa ba sa so. Yanzu muna gani a wani ƙasa da aka yi juyin mulki, duk da bana goyon bayan juyin mulki, amma za ka ga 'yan ƙasa suna ta murna, suna ta wannan. To jiya mun tashi da cewa ana ƙoƙarin yin juyin mulki a wannan ƙasa ta makwabciyarmu, amma daga baya an samu mabanta labarai cewa an shawo kayan al'amuran. To lallai lallai shugabannin da suke kai su tabbatar sun yi adalci, sun tsaye da adalci. Idan suka tsaye da adalci, babu ma sojoji ba za su ce za su shigo ba. Su ma kuma sojoji ya zamanto an ba su damar su zauna a bariki, 'yan sanda su zamanto su suke cikin tsaron ƙasa na wannan. Sai an sami external threat ne sai ya zamanto cewa sojoji su shigo, su ma a musu adalci, kuma su ma su zuba idanu su riƙa kula da ƙoƙarin gyaran ya za a yi matsalar tsaro ta zamanto ta kauce. Su kuma shugabanni idan suka yi wa adalci, to wannan barazana da muke fuskanta ta juye juyen mulki a wannan ƙasa, saboda idan ƙasashen Afirka ba su zamanto sun samu stability ba, to lalle lalle yana daga cikin ƙalubale ga wannan ƙasa ta mu. Ba ma fatan haka ta kasance. Muna fatan a ce ƙasashen Afirka sun zauna lafiya. Wannan dama da aka bayar na al'umma su zaɓi wanda suke so, to a bar su su zaɓi wanda suke so. Kada zamanto in zaɓe aka zo kada a yi musu magudi. Ya tabbatar mutanen da aka zaɓa, an bar shugabancin al'ummar da take kula da zaɓe ta yi adalci, an zaɓi wa'anda ya kamata sun zamanto. Su kuma shugabanni idan suka yi adalci, to babu wanda zai yi ƙoƙarin yunƙurin musu juyin mulki. Ai agitation ne na ziga da ake samu shi ya saka sojojin masu ke ƙoƙarin yunƙuri na wannan, har suka samu damar suka yi taking over gidan TV, wanda aka samu daga baya aka daƙile abubuwan. To lalle shugabannin da suke kayi, in wa'adin ka yayi ka sauka, ka ba da waje wani ma ya zo ya dana. Idan haka kuma ka tsamanto a shugabancinka ka kwatanta yin adalci, in dai aka kwatanta yin adalci, to ba mai ƙoƙarin ta da tarzoma ko zaune tsaye.
Na muleka jihar Kebbi, mu kalli kalaman gwamnan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu kan batun maganan jinjinawa shi sabon ministan wato tsaron Najeriya CG Musa, wadda za mu ga cewar ya jinjina sa, ya ce kuma naɗin Musa a wannan matsayi na ministan tsaron Najeriya, kwalliya tana iya biyan kuɗin sabulu. Shin ya kalli waɗannan kalamai nashi?
Muna fatan kwalliyar ta biya kuɗin sabulu. Ban taɓa ga wanda lokacin da aka cire shi 'yan Najeriya suka koka irin CG, irin Musa ba, General Musa. Da aka cire shi 'yan Najeriya suka koka, suka ji ɓacin rai.
Suka ce, "Kai, wannan bai kamata a cire shi wani." Ashe mu ba mu sani ba, Allah ne yake ƙoƙarin kawo shi a wata babbar dama. Sai kuma ga shugaban ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo da shi, an ba shi, duk da ba haka ne plan ɗin ba, amma ganin yadda ƙasa tana buƙatar sa a wani lokaci, kuma lalle ya kamata a ce an samu shugaban da so ministan tsaro ya zamanto cewa yana da background, yana da ilimi a kayan wannan abin da ya shafi tsaron. Shi ba sabo ba ne a wurin sojoji. Idan ya zo shi, muna fata za su ba shi haɗin kai wanda ya kamata, kuma shi ma zai yi amfani da iliminsa da kuma fatan da 'yan Najeriya suke masa. Sai da 'yan Najeriya, ban taɓa gani ba 'yan Najeriya suka cire bambancin ƙabilancin, yare, addini, daga wani ɓangare ka fito, duk 'yan Najeriya suka taru suka ce suna goyon bayan wannan bawan Allah. Muna fata wannan baya ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, kuma gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bashi dukkan wata dama da gudunmuwa don a zamanto an daƙile matsalar tsaro da muke fana a wannan. Muna kyauta zaton naɗinsa ya zamanto kwalliyar ta biya kuɗin sabulu, mu fara gani a ƙasa, ya zamanto ya yi abin da ya dace don a samu matsalar tsaro ta zamanto a wannan. Na yi rubutu a gidan jaridu da dama, Daily Trust, This Day, Vanguard, duk sauran gidajen jaridu a kayan abin da ya shafi tsaro, especially lokacin da muke ta samun matsala tsakanin Kano zuwa Kaduna, an gagara samu. Muna ina ƙara amfani da wannan dama wajen jinjina wa sojojinmu samun tsaro a wannan ɓangare, amma muna kuma ƙara kira wajajen da ake samun taɓarɓarewar tsaro a zamanto an yi amfani da damar da ake da shi an daƙile wannan matsaloli. Muna fata CG, muna fata General Musa zai yi amfani da dukkan wata dama da ya samu don ya zamanto an daƙile al'amarin tsaro a wannan ƙasa tamu.
To, baya ga wannan, mu leƙa abin da aka ce wai bashi hanji ne yake cikin kowa, wanda ita ma Najeriya dai hanjinta kenan tana cikin wannan labari, inda za mu kalli cewar akalla yanzu bashin da ake bin Najeriya ya kai dala biliyan, wato dala biliyan 9.65, wadda hakan watakila kowane ɗan Najeriya, ni da kai, watakila ana bin mu bashin da ya kai 400,000. Ban san kai ba, amma dai ni kam ina ganin dai watakila a iya cewa in na fita daga nan wani ya kira ya iya biya mini, ko ma kai din ka iya biya mana bashin gaba ɗaya. To, bari mu kalli wannan basussuka din. Shin ya kalli wannan turka-turka da yake da mai bai Najeriya? Shin anya Najeriya ba ta iya komawa gidan jiya ba, duk da irin ɗimbin basussukan da ake wannan ɗin bai zai iya komar da mu baya ba?
Dala biliyan 9 Da 65.
da ɗigo 65.
Lallai ana bin Najeriya bashi, amma kuma in ta koma cewa ana bin hannu da kai, mun so mun fada cikin wannan abu. Duk da kagan aka ce ai karo karo a da biya ma ba za a iya ba. Wani fama yake yi da abin da zai ci, ya tashi yana jin yunwa, sau ɗaya zai samu abinci a rana. Kaga wannan ba ƙaramin babban ƙalubale ne. Gwamnati ta yi alkawari da ta zo ta cewa, sai ta ce farkon announcement ɗin da shugaban ƙasa ya lokacin da yake ƙoƙarin karɓar mulki, ya ce ya cire fuel subsidy, tallafi na mayin fetur. Ana ganin cewa idan aka cire za a samu sauƙi, an samu. To, wannan sauƙin da aka samu, ana ganin cewa an gwamnati ta cire abin da ba za ta iya ɗauka ba, kuma an ce ana saving ɗin kuɗin. To, ina kuɗin suke shiga? Me ya saka an gagara tsayawa da kafafu sai ana ta ciyowa bashi? Kuma an ciyo bashin ma, ina aka kai shi? Ina wani ɓangare da ɓangare aka ce an kayi basu? Eh, cin bashi ba laifi ba ne ba a matsayin ƙasa da take tasowa, amma kuma bashin ya zamanto cewa wanda ba zai zamanto ya jirkita tattalin arzikin wannan ƙasa ba. Akwai ƙalubale mai yawa a ce ƙasar nan tana ta fama da rigimar bashi, kullum an ciyo bashi, an ciyo bashi, talaka kuma ya gagara gani a ƙasa. Lallai ya kamata shugabanni su duba. Majalisa ita take ba da damar a ciyo bashi. Ana ta kiran wannan majalisar tamu a matsayin yar amshin shata, komi aka kawo za ta yi. To, lallai ya kamata idan an kawo ana neman bashi, ta tabbata ta yi bincike, ta tabbatar me za a yi da wannan kuɗi idan an ciyo bashi. A'a, za a saka shi ne a wajen yadda 'yan ƙasa za su yi walwala. Ni gaskiya ina goyon bayan a ce an gyara, ya za a gyara infrastructure. Idan aka gyara infrastructure, sai aka yi mana tituna wadda ya kamata, aka yi gadodi, aka yi bunƙasa kamfanonuwa, tattalin arziki ya zamanto ya wani, aka gyara hanyar wuta da ruwa, to shine hanyar abubuwa za su zamanto sun shigo, mun samu dama. Matukar aka ce kullum Najeriya mun kare a matsayin ƙasa da sai an yi ta shigo mana da abubuwa, mu ba ma iya creating, ba ma iya inventing din abubuwa na zamani, to gaskiya muna cikin ce komai sai an siyo daga ƙasashen waje. To gaskiya akwai ƙalubale mai girma. Ya kamata a gayyato kamfanonuwan su zo su kafa a nan. Idan suka kafa su, a samu aikin yi, A wajen matasanmu kuma ya zamanto cewa basukan idan an karɓo su, su zamanto masu amfani. Kada amma a yi ta karɓowa bashi a ce a rasa yadda za a yi, kuma rayuwar ɗan ƙasa bata zamanto ta inganta ba. Akwai ƙalubale da muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi da suke ta karɓan bashi, lalle su yi taka tsantsan wajen karɓan bashin nan, ya zamanto in za a karɓo, a karɓo mai amfani, kuma in za a karɓo, a zamanto wanda za a iya biya, kuma an saka shi ta hanyar da ya dace. Eh, cin bashi ba laifi ba ne ba, amma ya zamanto an yi taka tsantsan wajen abin da za a ciyo da kuma wannan. Kada ya zamanto abin da muke ta generating na revenue mu ana cewa ana ta servicing debt, ana ta service. Idan ana ta servicing debt, babu sauran kuɗi da za a yi amfani da shi wajen raya ƙasa, to akwai matsala gaskiya babba.
Mu karkare wannan zagaye din da kalaman tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, inda yake cewa yaƙi da ta'addanci ya yi tsayi fiye da wato yaƙin basasa a Najeriya. Shin wannan harshe, wannan magana mai kamar harshen damo, mai kamar aika zuwa kan, mai kamar ɗan aika zuwa kan nesa da dai makamantansu, shin ya kalli waɗannan kalamai?
To, kalamai ne a matsayinsa na elder statesman, a matsayinsa na tsohon shugaban kasa wanda ya samu damar yin wa'adi har guda wajen uku, ya yi a mulkin soja, ya zo ya a farar hula, aka da ba shi dama. To, ni ina ganin cewa shi ma da ya yi abin da ya kamata a lokacinsa, ya kafa turba wacce wannan ba san yaƙin basasa na wajen yakuna da aka yi ta samu na addinai ba na mabambanta, sai a lokacin sa abubuwa suka yi ta ta'azzara. To, da a ce an gina turbar ƙasar nan a matsayin lokacin da ya karɓi demokarasi ta dawo a 1999, ya kamata a ce an yi foundation a ƙasar nan wanda ya zamanto harkar ta'addanci ma an yi wannan. Amma tun daga nan abubuwa suka ba da balewa. Ba yadda za a ce wai matsalar da ake da ita yau wai yau ta fara. Dole tun daga jiya ta fara, sai an duba an ga miye ya jawo shi. Yasa nake ta magana akan cewa lalle daga taɓarɓarewar ilimi shi ya jawo wannan abubuwa na ta'addanci suke ta ta'azzara. To, lalle ya kamata a ce an duba gwamnati in yi magana, gwamnati ya kamata ta duba ta ga maganar da ya faɗa, kar a ɗauke ta a matsayin adawa, a ɗauke ta a matsayin sai an yi criticizing ɗinka sai ka zamanto cewa ka zauna daidai, ka gyara abun da aka yi kurakurai.
To, wannan yake. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kasancewar lokaci ya tafi, ba sai mun je hutun rabin lokaci ba. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna. Wannan kuma ya biyo bayan tsaikon da aka samu ne na rashin zuwan bako saboda wasu dalilai masu ƙarfin gaske, wadda hakan shi ya kai mu ga wato rashin fara shirin akan lokaci, musamman zagaye na biyu tattauna da bako. A yanzu kam lokaci ya da zamu baku dama domin shigowa cikin shirin. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin ku ba da ta gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna. A kuma da mun tattauna batutuwa da dama da shafi harka na tsaro da kuma abin shafi tattalin arziki da wasu batutuwan da suka shafi wannan. Amma dai kafin mu je ga wajen naka, bari mu fara ɗaukan a kiraye kiraye na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Habu ga Kantin Sauki Dabai, jihar Katsina, barka da shigowa.
Yauwa, barka da safiya Haji Abdul Fatah, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To, muna da yawa, mu uku ne anan, muna godiya.
To, masha Allah, Allah ya jagoranci, Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Yake dai ina da complaint, gaskiya tashoshin ku dai ba a kallon su.
Na'am, wannan ya biyo bayan wani decoder kake amfani da shi?
Eh, ina amfani da Star Time ne nake kallon ku akan shi, to ba ku a Star Time, ba kuma a Free TV ɗin nan, shi ma a nan ba ku da shi, ba kama ku.
To, wannan korafin naka tuni injiniyoyin mu za su fara lalubo wannan matsala.
Yanzu din ma dai na bugo ne dai in gaishe ku kuma in ji akan abin da ke tattauna in sa albarkaci akai.
To, a gurguje, mun yi magana batun magana harkar tsaro a Najeriya da batun magana zuwan su wakilan Amurka zuwa Najeriya da batun bashin da ake bin mu 'yan Najeriya hada kai a ciki. Bashin da ake bin mu yanzu ya kai naira biliyan dala biliyan 9.65 da kuma yawa an zo wurin ko?
Ya isa Abdul Fattah.
Yawwa.
Ni abin da zan yi magana akan waɗannan zuwan baki da suka zo daga Amerika, wanda yake duk da yake ne an tura daga nan an je an yi musu bayanin abin da ke faruwa, amma ita gwamnatin Amerika ba ta yadda ba da ta aiko wakilanta 'yan majalisu su zo su gani. To, lalle wannan abun abu ne mai kyau a zo a tabbatar da abin da ke faruwa. To, amma ni abin da nake nihi a nan gun ba shi ba ne manufar ta gwamnatin Amerika ta wata gane cewa ko ana kisan al'umma. Lalle ana kisan al'umma musamman a arewacin Najeriya, amma ba wani ɓangaren wa a ce ko Kirista ko abu nan ba. Lalle a arewacin Najeriya ba waɗanda aka fi kashewa irin waɗanda suka fi irin musulmai. Ya kamata duk waɗanda za su tarbi waɗanda mutanen su masa rubuce-rubuce da turanci da za a yi masa gabaki ɗaya, a ce a kai a gaya masa gaskiya cewar Ana kisan al'umma a arewacin Najeriya, kuma yaƙin nan har yanzu ya ƙi cinyewa, kuma waɗanda aka fi kashewa musulmai ne. An aka tura su wannan takardar yayi, sai kuma wannan maganar bashi da aka je aka ce an je an ciwo wannan bashi da suka je suka ciwo, su suka ciwo bashin su, su ne kuma za su biya bashin su.
A'a, ai kai aka karɓo wa ai Habu Kantin Sauki.
To ai mu a nan jihar Katsina ba mu ga wani aiki ba karɓar da za mu ce gashi gwamnati.
A za ka biya, za ka biya.
Ta zo ta gina shi, saboda tunda su suka anso bashin su, su za su cinye wanda su za su je su biya wannan bashi, ba da mu ba. Wannan bashi ko a ranar gobe kiyama Allah su zai tambaya, domin ɗan Najeriya bai ga abin da aka yi amfani da wannan bashin ba. Saboda haka abin da muke kira gwamnatin tarayya kenan, wannan bashi su za su je su biya su, tunda su suka je su anso wannan bashi kayan. Allah mai da baki lafiya, za su lafiya daga Oga Abu Dabai, jihar Katsina.
To Oga Habu Kantin Sauki Dabai daga jihar Katsina, muna godiya tare da wannan gudunmawa taka, amma fa ka kwana da shirin cewar wannan bashin fa yana na akan ka. To ehe, wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan na aka kwata talabijin ɗinku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar. Kasancewar lokaci ya riga ya tafi, idan aka kira, tare da fatan za ke rage sautin akwatin talabijin, kuma ba tare da mai da martani akan kiran wani ba, ba tare da muzanta wani ko kuma cin zarafin wani ba. Wannan idan aka yi haka kuma an fita daga cikin ka'idan kundin tsarin wato gudanar da aikin jarida. Tare da fatan za a kiyaye cin zarafin wani ko kuma mai da martani akan kiran wani. Mu gudu tare ko kuma tsira tare. To wannan haka yake. A Comrade Kadeji, a mai kira na farko da ya daga garin Dabai da ke jihar Katsina, inda ya bayyana nashi ra'ayin da kuma jaddada aniyar na cewa fa shi wannan bashin haihata haihata, domin bai ci nanu ba, nanun ba za ta ci shi ba.
Ni ba na goyon bayan maganarsa na cewa shi bai ga abin da aka yi. Mun san gwamnatin da ta wannan, yanzu haka ana aikin dogo daga Kano zuwa Maradi, wanda kuma ta jihar Katsina zai wuce, kuma duk da irin da su aka gina.
da irin basukan
Da haka ya koma ya je ya sake tunani game da cewa shi dai fatan alkhairi a wannan ƙasa, Allah ya ba da ikon warwarewa wannan matsaloli da basuka. Kuma abin da ya fi damu a wannan yanki ba komai ba ne illa matsalar tsaro da muke fata Allah ya sa samu dama gwamnati ta iya shawo hankalin da kuma haɗin kansu. Su mutanen Katsina muna ba su, muna da yaƙinin cewa muna so su tashi tsaye ƙoƙarin su suma a ɓangaren su, don jami'an tsaro kaɗai ba za su iya ba gaskiya. Dole sai sun samu haɗin kan 'yan ƙasa, ba don komai ba don ai maganin wannan matsaloli na tsaro da suka fi addabi al'umma da suka zame kowa a wannan ƙasa tamu.
Na'am, to wannan haka yake. A yayi batun maganan sha'ani na taɓarɓarewar tsaro dangane da batun zuwan su waɗannan wakilai, ban je ka taɓa batun ba.
Eh, lalle zuwan wa'annan, ai kafin wa'annan wakilai su je dumu daga nan an tura wakilai sun je su kuma suka zo su. Ni ma ina ga mai kira da zuwan su suka yi, kada su tsaya a hotel kawai ko kuma a gida a Abuja su wannan. Lalle ya kamata su tafi su je su, ai sun zo ne fact finding mission a kai lalle me yake faruwa. Su tafi jihohi, su je irin jihar Sokoto, irin jihar Katsina, irin jihar Niger, su shiga su gani me yake faruwa. Wannan matsaloli da ake samu na tsaro suna shafan duka mabambanta addinai, da Kiristoci da Musulmai. Mafi yawa ma idan ka duba, Musulmai su suka fi samun matsaloli, su abin nan ya fi shafa. An ka duba Maiduguri, duk abubuwan da suke ta faruwa, duk yawanci Musulmai su suka fi zama wannan. Amma wani ya ce maka wai cewa wai Kiristoci ake ko wasu mabambanta addinai ake targeting, wannan zance ne na banza, zance ne na ƙarya, zance ne wanda ba abin ɗauka ba. Lalle ya kamata zo, sai da idan da wata manufa a ƙasa wanda ba mu sani. Wani kuma mu abin da muke kira, ba mu tsoron kowa, duk abin da muke da duk wanda yake da kaidi a wannan ƙasa ta mu, Allah ya mayar masa kaidinsa. Muna fata Allah ya zauna mana da ƙasa lafiya. Kuma har gobe muna kira ga duk wanda suka ce eh da gaske suna so su taimaka mana a yanayin yadda za a yi shawo kan matsalar tsaro, muna goyon baya su zo su a zo a haɗa a yi maganin wannan matsalar tsaro da ta addabi wannan ƙasa ta mu. Ba wanda yake fata a kashe mutum, kowane addini ma yake, ba wanda ba kuma addinin da ya ba da goyon baya a ce ana kashewa mutane ba tare da ba su ji ba, ba su gani ba. Ba ma fata, muna fata a ce an zauna lafiya, kowane ɗan Najeriya ya zamanto ya wannan haƙƙinsa. Wani lokaci in ka duba ma za ga wasu gidaje, za ka ga wannan Kirista ne, wannan haka ake rayuwa. In ka je ka Adamawa za ka gani wannan family ɗin duk an gauraya an wannan. To ya zamanto cewa ko da zamanin baya idan ka duba, ni a matsayina na Musulmi ba na ɓoye identity ina, na san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da waɗanda ba musulmi ba, kuma an zauna lafiya tsakaninsa da su. To lalle muna fata ƙasar ma za a zamanto an yi haƙuri. Allah da kansa, Allah ya san dalilin da ya saka yi ma 'yan Najeriya. Inda ya ga dama sai ya yi ƙasar gaba ɗayan ta musulmai ko kuma ya yi gaba ɗaya ƙasar a'a, sai ya cakuɗa mu saboda yana so mu samu wasu ilimi daga cikin zamantakewar mu, fahimci zaman mu cewa Allah ne ya haɗa mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, mu zauna lafiya da juna, a yi taimakekeniya, a fahimci juna, Don a gudu za a tsira tare mu ci da wannan ƙasa ta mu gaba.
Kamar yadda kai batun maganan wannan, a ƙarshe bari mu ɗauki wannan maganan. Shin ta wani hanya 'yan Najeriya za su bi domin ganin cewa an haɗa kai, an zauna lafiya? Domin zaman lafiyan shine zai kawo haɓakar tattalin arziki, zaman lafiya shine zai sa wasu ƙasashen duniya su yi sha'awar Najeriya domin su zo su zuba hannun jari. In aka zauna lafiya shine zai ba da duk wani abin da ake samu, kasancewar ga nau'in tattalin arziki iri-iri da Allah ya zuba mana a ƙasar nan, amma kuma rashin kyawun shugabanci da rashin fahimtar juna ya sa ƙasar tana komawa baya. Ƙasashen duniya suna dariya ma Najeriya, kasancewar ga arziki, ma'ana kamar dai magani ne a gonan yaro, bai san me amfanin sa ba.
Wato idan ka duba ƙasar nan, Allah ya albarkace da ma'adanai. In ka je ka yankin Niger Delta, akwai mai a ƙasa. In ka je yankin Zamfara, akwai gold. In ka je yankin Filato, za ka ga ana ta fitar da ma'adanai. Wannan abubuwa, amma mun kasa harnessing ɗin natural resources ɗin da Allah ya ba mu. In ka je ka, na yi taɓa tafiya da wani aboki na, Inyamuri ne, bai taɓa zuwa arewa ba, amma sanadi na muka tafi arewa, ya je ya ga land da ko ina, ya ce me ake ba a noma a wannan bari. Muna da, Allah ya albarkace mu da ƙasa mai albarka wacce za ta iya noma abin da za a iya noma abin da za a ci, amma gwamnati ta ƙi ta shigo ta yi abin da ya kamata. Lalle ya kamata mu fahimci cewa Allah da ya yi mu a Najeriya ya yi mu ne mabambanta addini. Lalle ya kamata mu fahimci juna, mu gano cewa mu ba abokan gaban juna ba ne ba. Idan muka zauna lafiya da juna, kowa ya tsaya a matsayinsa, kowane ba addinin da ya ba da goyon bayan cewa a yi ɗauki makami a yi ta ta'addanci. Kowane addini, in ka je ka karanta asalin karantarwar addinin naka ba gurgu ba, za ka ga cewa ba addinin da yake goyon bayan ta'addanci. To idan an zamanto mutum ya fahimci addinin nasa ya wannan, to sai ya fahimci ya za a zauna lafiya. Mu mun tashi mun ga muna zaune da makwabtanmu, wasu Kiristoci ne, mu kuma muna Musulmai. Haka muka tashi, ƴaƴansu ƴaƴan abokananmu ne, haka muka tashi muke rayuwa da su, kuma ba mu taɓa cece kuce ba ko wata wannan. To idan aka fahimci cewa a zauna lafiya da juna, sai a fahimci ya za a ci da ƙasar gaba. Amma duk ƙasar da ba a samu nutsuwa ba, a samu kwanciyar hankali ba, to kar kai tunanin wani abu na ci gaba zai zo shi. Babu wani abu na ci gaba zai zo in ba a zauna lafiya ba. To wannan ya fahimci cewa ba abokin gabar wannan ba ne, wannan ya fahimci cewa ba kana zuwa makaranta ɗaya, kuna zuwa kasuwa guda ɗaya, to me abin faɗa? Wasu sun taso daga ƙasa, yanzu za ga mutanen mu na arewa a kudu suna zaune suna kasuwancin su, su ma sun zo su a nan suna wannan. Diversity na wannan shi yake kawowa ci gaba. An samu mabambanta ƙasa. Wannan ƙasar nan tana da yaruka sama da 1000, yare daban-daban daban-daban, duk da mun san major wannan ɗin Hausa ne da Ibo da kuma Yarbawa. To amma idan muka fahimci juna, muka fahimci cewa lalle ya kamata mu haɗu mu yi taimakekeniya, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Duk idan muka bari cewa wata al'umma ta zo ta gurɓata mana ƙasa ta wannan, duk fa babu yadda za mu je mu haka masifar za ta zo ta shafe mu a cikin wannan ƙasa. To zaman mu lafiya ma gara mu yi tunani mai kyau, mu ga ya za mu zauna lafiya, mu duk abin da zai kawo mana ta'addanci. Kai wannan ya da hankali a wannan kabilar ka, to ka tabbatar an hukunta shi, a yi adalci a kowa. Matukar aka yi wa adalci a kowa aka zauna lafiya, to sai a yi tunanin ci gaba. Amma idan ba a yi ƙoƙari an zauna lafiya ba, to wannan ma'adanan da muke gani, wannan abubuwan da Allah ya albarkace mu da ruwa da komi da komi da muke da su, wallahi baka isa ka ci moriyar su ba matuƙar babu zaman lafiya. Sai an samu zaman lafiya kafin abubuwa su iya tafiya yadda ya kamata.
Na'am, akwai wani wanda ya zargi cewar masu faɗa jin wato arewacin ƙasar nan ya kamata su ɗauki alhakin taɓarɓare harkar tsaro a arewacin ƙasar. Shin me zaka menene ra'ayinka ka?
Kowa yana da abin da zai iya gudunmuwar da zai bayar. Kai da kake zaune a gida, kai ka sani wani lokaci za ka gani ɗanka ya yi rashin gaskiya amma ka ɓoye shi, maimakon a ce an fito da shi an hukunta shi. Gwamnati tana da hakki, talakawa ma suna da hakki, sai an haɗu. Ko shi sabon minista da aka naɗa cewa ba za su iya su kaɗai ba, dole sai an samu haɗin kai, an samu haɗin kan Air Force, an samu haɗin kan sojan ruwa, sojan sama, an samu haɗin kan 'yan sanda, an samu haɗin kan civil defense, an samu haɗin kan masu unguwanni, an samu haɗin kan sarakuna na gargajiya, duk a haɗu da masu unguwanni, kowa a haɗu don a ga an sha kan wannan matsalar tsaro. Na buga labarin shugaban na leƙen asiri na wannan ƙasa, DSS kenan, yana ba da labari misali wani abu da ya faru shekarun baya a garinmu. Ya ce lokacin yana shugaba a Bauchi, ya ce da matsalar tsaro ta zo ta a Azare, da muka tashi sai muka ƙi yadda da abun.
Mutanenmu suka jajirce, suna harbin mu ko ba mu da komi, amma haka muka yi kansu sai da aka ga bayan su gaba ɗaya. Muka taimaka wa sojoji aka daƙile. Tun daga wannan lokacin ba a ƙara samun wannan ba. Dama babu yadda za a yi wai bako ya zo ya ce nasara a kayan yan gari, dole sai an samu munafukai an haɗa. Kullum ina kira ga ya za a daƙile matsalar informer. Matukar aka ce makwancinka ya zamanto marar gaskiya, zai ba da information a 'yan ta'adda, a zo a ciwo makwancinsa mutunci, ko ya zamanto an kassara shi ko an kashe shi, kaga babu zama na amana kenan. To sai mun dawo da amana nan da aka sani ta baya. Makwanci ya zama cewa tamkar dan uwansa ne makwabci, wane baya so abin da zai cutar da wane, wane baya so abin da zai, an yi haƙuri, an yi zama na lafiya bisa amana da zumunci, to sai a samu matsalar tsaro sai ta zamanto ta kau a wannan. Lalle shugabanni kuma su yi adalci, abin da ya dogara na hakkin su a matsayin su na shugabanni, su yi ƙoƙari su yi abin da ya kamata, su ba wa kowa hakkinsa. Matukar suka ba wa kowa hakkinsa, su ko talaka za su yi musu biyayya. Abin da dan Najeriya yake nema ba wani da yawa ba ne ba a wani shugabanni, a masa adalci. Idan aka yi masa adalci, to za a yi ƙoƙari a yi zaman lafiya. Matukar aka yi samu zaman lafiya kuma, tattalin arziki zai bunƙasa, wanda muke ta fata, muke ta addu'a a samu zaman lafiya, a samu tsaro mai inganci, a samu kuma tattalin arzikin wannan ƙasa ta mai
Me ya kamata 'yan ƙasa su saka wa shugabannin da suke zaɓa da kuma ba sa taɓuka musu akan komai, musamman wanda suke tura su wakilci domin je su wakilce su, amma kuma je su kawai shi kenan kamar an aika yau kamar an shuka dusa, sai kuma wani zaɓen idan ya zo su ƙara neman ƙuri'unsu?
To, abin da nake kira ga 'yan Najeriya, su zamanto sun hankalta, kada su riƙa duba abin da za a zo an baka wai taliya wanda in ka cinye ta ranar shi kenan, ko an baka 500 ko an baka 1000 kana zaɓe. Kada ka yi zaɓe saboda wai an baka kuɗi. A'a, ka yi zaɓe na 'yancinka. Ka zaɓe shi don ya je ya kare maka muradinka a majalisar tarayya, a majalisar wakilai. Idan bai yi maka abin da ya kamata ba, to kar ka ƙara zaɓarsa. Ko me ya kawo, kar ka ƙara zaɓarsa. Ka zaɓi wanda zai je maka. Matuƙar idan ka tura wani shi ma bai maka abin da ya kamata, shi ma ka kore shi, kada ka ƙara zaɓarsa. A haka har a samu a dace a zaɓi wanda wakilai za su. Yanzu misali ina ba da wannan ga Maiduguri, yankin Southern Borno, sun zaɓi Ndume, suna ta zaɓa, sun zaɓi Muktar Betara, suna ta zaɓa, ba don komai ba saboda ya zo yana musu abin da ya kamata. Abubuwan da suka kai na ci gaba a wannan yankin, Allah kaɗai ya san yawansa, saboda ya yi abin da ya dace. Amma idan ba ku zaɓi mutum ya yi muku abin da ya dace ba, shikenan sai ku kore shi, sai ku daɗa kawo a wani. Idan kuka samu wani kuma yana yin abin da ya dace, za ga al'umma su da kansu suna ta zaɓarsa saboda sun gamsu da wakilcin da yake musu. To ni abin da nake gani shine 'yan Najeriya su zama to sun yi zaɓe ba don kuɗi ba, ba don kwaɗayin abin da za mu samu yau ba. Mun yi zaɓe mai inganci, mun tura wakilai wanda suke da ilimi, suke da jajircewa, suke da hangen nesa, za su saka ƙasar nan a turban na tsira.
A ƙarshe, menene kiran ga 'yan Najeriya, shawaran ka gare su?
Kira ga shawarar 'yan Najeriya, mu tashi mu yi karatu. Al'ummar duk da take da jahilci ba za ta taɓa ci gaba ba. Mu tashi mu yi karatu, kuma mu tashi mu yi sana'a, kuma kada mu raina sana'a. Mu yi karatu mai inganci, mu shiga gwagwarmaya, kada mu yarda da zaman banza. Idan muka zauna zaman banza, ba za ya haifar da ɗa mai ido ba. Lalle mu tashi mu yi karatu, lalle mu dage wajen karatu, wajen neman ilimi daga na addini da kuma na zamani, ba don komai ba saboda ƙasar nan ta zamanto taji. Sannan mu yi sana'a kuma, da kada mu raina sana'a, mu jajirce wajen tsayawa akan riko da gaskiya da amana. Idan muka riƙe gaskiya da amana akan dukkan damar da muka samu a rayuwa, ko mun kankantarsa, idan muka riƙe gaskiya da amana, to za mu samu ci gaba. Amma matuƙar ba mu yi riko da gaskiya ba, su kuma shugabanni su ji tsoron Allah, su yi shugabanci, su yi wakilci bisa adalci da amana. Idan suka yi mana adalci, mu ma kuma mu musu adalci, sai a samu abin da ya kamata a wannan ƙasa insha
To wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan za mu ja linzamin shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa tare da Humaira.
Umaira Ibrahim Yawa. Da fatan da ku kasance da mu gobe a daidai wannan lokacin insha Allah.
To wannan haka yake, sai kuma bakon namu Comrade Tajuddin Ahmad Tijani, wadda yake a mai sharhi da fashin baki a al'amura na yau da kullum da dai sauransu, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Kumbe, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma Jackson da ya jagoranci sada mu da ku, sai kuma Imam da zai tace mana shirin, sai kuma korafe-korafen da kuka biyo kuka ta turowa a shafukanmu na yanar gizo da kuma kiraye-kira da kuke ta yi da kuma saƙon da suke ta turowa na karta kwana na cewar ba kwa kallon mu akan decoder na StarTimes da kuma free to air. Tuni za mu ɗauki tattara wannan mu je mu kai wa injiniyoyi domin ganin ina ne matsalar take. Tare da fatan za ku kasance cikin koshin lafiya. Suna na Abdul Fatah sanan jagoranci shirin, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.